Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dakta kallonsa ya yi ya ce, ina ‘'yar uwar tata take? Ban sani ba dakta, wane hali take ciki yanzu? Ya faɗa damuwa ƙarara a fuskarsa. Alhamdulillah, ba wani abu ba ne, ruɗu ne da firgici ya sanya ta ta yi doguwar suma. Anjima zuwa 4 insha Allahu za ta tashi, sannan za a rubuta mata magunguna wanda za ta dinga sha. Yanzu mun sanya mata drip. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya MD ya sauke bayan fitar MD ofis ɗin dakta, ya yi sauri ya kira Jabir. Bayan ya ɗauka ya ce, kana ina abokina? Yanzu abokinka ya kawo Zara asibitinmu. Cikin tashin hankali Jabir ya ce, what? Asibiti? Dakta, ga mu nan zuwa yanzun. Minti 10 ba a yi ba sai ga Asmi da Jabir sun shigo asibitin. Asmi banda kuka ba abin da take, don tun jiya ko bacci ba ta samu ta yi ba, saboda fargabar halin da aminiyar tata take ciki, don ita kanta in banda tsoron kar wata guda ya cika hakan ba ta faru ba, da ba abin da zai sa ta aikata ma aminiyar tata haka. Tana kuka ta ce, dakta, ina ‘'yar uwata, me ya same ta? Kwantar mata da hankali dakta ya yi, ganin ta ruɗe ya sanya shi kai ta ɗakin da Zara take kwance. Ta same ta drip maƙale a tsintsiyar hannunta, ba ta san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba. Ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Asmi. Zara, ki yafe min, na cuce ki. Ban yi hakan da wata manufa ba sai don soyayyar da nake maki. Sosai Asma ta rungume Zara tana wani irin kuka. Nan Jabir shi ma ya shigo, idan ranshi ya yi dubu ya ɓaci, ga dukkan alamu ta ƙarfi MD ya bi yarinyar nan. Lokaci guda ya ji wani tausayinta ya mamaye shi. Sai yanzun yake da na sanin abin da suka aikata shi da Asmi. Bai taɓa tunanin MD zai yi wannan rashin imanin ba. Cikin damuwa ya juya tare da danna masa kira, ringing biyu ya ɗauka. Cikin ɓacin rai Jabir ya ce, yanzu MD, abin da ka wa yarinyar nan ka kyauta? Har ta kai ga ka kwantar da ita a gadon asibiti? Wannan wane irin rashin imani ne? Tsaki MD ya ja tare da katse kiran, ya wullar da wayar kujerar mai zaman banza. Ɗaura kanshi ya ga sitiyarin mota, kwata-kwata ya kasa samun natsuwa tunda abun nan ya faru. Haushin kanshi kawai yake ji da ya afka wa yarinya ƙarama. Why na aikata wannan, me ya kai ni? Kwata-kwata ji ya yi ƙasar ma ta fice masa a rai. A take a lokacin ba tare da ya waiwayi gidan shi na Zaria ba, ya wuce Kaduna. Passport ɗin shi kawai ya ɗauka ya wuce airport ba tare da ɓata lokaci ba, jirginsu ya ɗaga America. Asmi banda kuka ba abin da take, Jabir ya yi lallashi amma a banza. Wajen ƙarfe 3:30 ta ga Zara ta fara motsi, cikin sauri Asmi ta miƙe tare da isa inda take ta ce, sister, ki tashi don Allah. A hankali Zara ta fara buɗe idanuwanta da suka yi mata mugun nauyi har ta ƙarasa buɗe su. Ƙarewa ɗakin kallo ta yi, ta tabbatar da gadon asibiti ne take kai. Rintse idonta ta yi, abubuwan da suka faru ne suka dinga dawo mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga nanatawa. Tunaninta abin da ya faru duk mafarki ne, don ba ta taɓa tunanin ko a mafarki ba Asmi za ta yi mata haka. Da kallo ta bi Asmi da take tsaye a kanta tana kuka ta ma kasa magana. A fili ta ce, kar dai ki ce min gaskiya ne Asmi, ba mafarki ba ne nake. Aminiyata da na ɗauke ta ‘'yar uwa tamkar wacce muka fito ciki ɗaya, za a haɗa baki da ita a ci amanata, a raba ni da budurcina. Girgiza mata kai Asma ta fara cikin hawaye ta ce, ki tsaya ki saurare ni Zara. Ban yi hakan. Tsawar da Zara ta daka mata ce ta sanya ta haɗiye maganar da ta yi shirin fitowa daga bakinta. Cikin tsananin ɓacin rai Zara ta ce, get out, ki fita. Ba na son ganin ki, ba na ƙaunar ganin ki Asmi, kin cuce ni, kin ci amanata. Allah ya isa tsakanina da ku. Ki fita kafin na miki abin da baki tunani ba. Ba na ƙaunar ganin ki a kusa da ni. Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka mai cin rai. Sosai hankalin Asmi ya tashi, tana kuka ita ma ta ce, don Allah ki saurare ni Zara. Ke ce shaida, ba zan taɓa cutar da ke ba.
Na aikata hakan ne a saboda ceton rayuwarki da kuma soyayyar da nake miki. Ki saurare ni don girman Allah, Zara. Wata tsawar Zara ta kuma mata wacce ya sanya Asma saurin barin ɗakin tana kuka. Kai tsaye ofis ɗin dakta ta nufa, tana kuka ta ce, ya zan yi, dakta? Dukka mun yi hakan ne saboda ceton rayuwarta da kuma tsaron lafiyarta. Me yasa ba za ta fahimce ni na yi ba za ta fahimce ni ba na yi mata bayani ba za ta fahimce ni na mata bayani ba? Dakta, ‘yar uwata ce. A halin yanzu babu wacce ta tsana sama da ni, ta ce na tafi, ba ta son ganina. Ta ƙarasa faɗa tana durƙushewa tare da yin kuka mai cin rai. Cikin lallashi Dr. Aliyu ya ce, kar ki damu, za ta wuce. A halin yanzu tana cikin fushi ne, kuma dole ta yi fushi da ke, Asma'u. Bai kamata ku yi mata haka ba. Da kun bi ta shawarata, da za mu samu mu lallaɓa ta ne har ta amince kafin komai ya wakana. Tana kuka ta ce, dakta, kai fa ka ce one month ya yi, idan ya yi akwai matsala. Gudun wannan ne ya sa muka aikata hakan, ya zan yi da rayuwata ne? Wai ni Zara take yi wa Allah ya isa? Lallashinta Jabir ya yi tare da cewa, tashi mu je na mai da ke school. Insha Allahu za a kula da ita, a halin yanzu tana fushi da ke ne. Idan ta wuce sai ki dawo. Girgiza masa kai Asma ta ce, ba inda zan je na bar Zara cikin halin nan, Jabir. Lallashinta ya ce, akwai nurse ɗin da za su kula da ita. Ganin naki ne zai ƙara fama mata ciwon raɗaɗin da take ji. Tunda na ce miki ki taho mu je, kar ki min musu, ko so kike mutanen asibitin nan su fahimci halin da ake ciki? Irin kukan nan da kike. Ba don Asma ta so ba ta bi Jabir ya maida ita hostel tunda ta je take kuka. Cucu duk ta damu, ta ishe ta da tambayar ina Zara. Hakan ya sa ta yi mata ƙarya ta ce tun jiya ta tafi Funtuwa. Matar babanta ce ba lafiya. Ita kuma kukan da take ba ta jin daɗi ne. Bayan fitar Asma ɗakin, wani irin kuka Zara take, tana ji da ma mutuwa ta yi ta huta. Budurcinta da take tsarewa tsawon shekaru, take tsananin alfahari da shi. Ta yi wa mijinta na aure na sunna tanadi, shi ne a halin yanzu ta rasa shi a banza. Wani wanda bai san darajar ɗan adam ba ya amshe shi. Kuma haɗin kai da aminiyarta da ta yi matuƙar yarda da ita. A haka nurse guda biyu da Dr. Aliyu ya turo suka shigo. Da ƙyar suka samu suka lallashe ta ta bar kukan. Dr. Sakina ta ce, sister ɗina ta ce, sister, ɗan miƙe mu ga kin iya tashi. Yunƙurawa Zara ta yi za ta miƙe, azabar zafin da ta ji ne ya sanya ta saurin rintse ido tare da saurin komawa, tana hayewa ta ce, tana hawaye ta ce, ba zan iya ba. Dakta girgiza kai ya yi. Dakta Halima da ke gefe ta ce, wallahi mijin yarinyar nan ba shi da imani. Kar ki ga yadda aka kawo ta, na zaci ma sai an yi mata ɗinki. Allah ya taimaka ba ta ƙaru ba. Dakta Sakina ta girgiza kai ta ce, ai mazan ne na yanzu jira suke, Allah dai ya kyauta. Zara tana jin su suna hirarsu, ita dai bata ce uffam ba. A ranta ta ce, ai da mijin nawa ne ma ya min haka da da sauƙi, amma wani can ƙaton banza tsinanne. A ranta ta ce, Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalumi macuci. Fuskarsa da a halin yanzu babu mutumin da ta fi tsana sama da shi ta shiga dawo mata. Drip aka ƙara sanya mata kafin su bata magunguna ta sha. Bayan sun taimaka mata sun miƙar da ita. Duk da tana rurrintse ido, toilet suka shiga, sai da suka ƙara gasa ta cikin ruwan ɗumi. Da Dettol da gishiri sosai, duk da tana ta musu raki. Bayan sun gama gasa ta, ta ɗan ji daɗi kaɗan, wanda yanzu idan ta dafa bango tana iya tafiya. Da kanta ta koma kan gadon. Kazar da fruit ɗin da Jabir ya kawo a bata, Dr. Halima ta shiga bata da kanta. Wanda da ƙyar da lallashi ta samu ta ɗan ci. Dr. Halima ce da murmushi a fuskar ta ce, sorry ko amarya, ki saki ran mana tunda da sauƙi, ki daure ki ci kazar, za ta taimaka miki. Cikin sanyin murya ta ce, anty, na ƙoshi, ina jin kamar zazzaɓi zai rufe ni, kamar zai rufe ni. Taɓa jikinta ta yi ta ce, subhanallahi, ga zafi nan jikinki, bari na haɗa allura na yi miki. Za ta taimaka miki nan. Dakta ta haɗa ta yi wa Zara allura, duk da tana matsar ƙwalla aka yi allurar. Yunƙurawa ta yi za ta miƙe, Dr. Halima ta ce, ina kuma za ki ke da baki da lafiya? Hawaye na bin kuncinta ta ce, alwala zan yi na rama sallolin da ban yi ba. Ok, ki bi a hankali kin ji ƙanwa.
Gyaɗa mata kai Zara ta yi don ta lura matar na da sakin fuska, kuma ga alamu babba ce, don daga ganinta ka san ba za ta rasa yara ba. Sai da Zara ta rama sallolinta gabaki ɗaya a zaune kafin ta miƙe ta koma kan gadon. Blanket ta rufa mata tare da cewa, ki kwanta yanzu, bari zan je na duba patient, kin ji. Bayan fitar Dakta Halima, Zara ban da hawaye ba abin da take, tana jin shigowar Jabir ta yi saurin maida idanuwanta ta rufe.
Kamar mai bacci, nan ko ba bacci take ba. Banda tafarfasa zuciyarta ba abin da take. Jabir ganin ta samu bacci, ajiyar zuciya ya sauke tare da aje ledar kayan sawa da ya siyo mata da su brush da maclean. Kwanan Zara 3 a asibiti wanda Dr. Halima ta dinga kula da ita tamkar ƙanwarta. Cikin kwanakin nan har sun saba da Zara. Don ta lura matar na da kirki, kullum sai Asma ta zo amma Zara bata bata ma ƙofar da za ta yi mata magana tsakanin da za ta mata magana ba, tsananin fushi take da ita mara misaltuwa. Yanzun ta ji sauƙi har ma ta fara takawa. Zazzaɓin ma yanzun ya sauƙi, sai dai damuwa da ta yi mata yawa. Don duk ta rame. Yau ma da yamma suna zaune Dr. Halima na ɓare mata ayaba Asma ta shigo. A sanyaye Zara tana ɗagowa ta ganta, lokaci guda ta ɓata rai tare da cewa, "Fice min da gani Asmi. Ba na ƙaunar ganin ki kafin na miki abin da baki tunani ba." Asma na hawaye ta ce, "Ni kike kora Zara? Me yasa ba za ki tsaya ki fahimce ni ba?" "Ba zan fahimce ki ba, ba zan taɓa fahimtar ki ba har abada. Ki fice min da gani tunda burinki ya cika. Ai shi kenan, ki rabu da ni, kar ki ƙara takura wa rayuwata. Kuma ya isa haka." Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Ita ma Asma tana kuka ta ce, "Zan tafi Zara. Ba zan ƙara takura wa rayuwarki ba kamar yadda kika faɗa." Ta faɗa tana kuka tare da juyawa cikin sauri ta bar asibitin. Bayan fitar Asma, dakta ta kalli Zara da ke kuka ta ce, "Na tambaye ki mana. Na tambaye ki mana ƙanwata." Goge hawayenta Zara ta yi don yanzu kuma ta rage kukan, sai dai tana yin na zuci ta ce, "Ina ji anty. Me ya sanya duk sanda yarinyar nan ta zo kike korarta? Ta damu da ke sosai matuƙa, sannan me yasa tsawon kwanaki 3 a asibiti ban ga mijinki ko wani nashi ba ko wani naki ya zo duba ki? In ban da saurayin nan da ke hidima da ke, kuma na tambaye ki kin ce ba mijinki ba ne, please kar ki ce na yi miki shishshigi. Abin ne ya bani mamaki." Kuka ne ya suɓuce wa Zara don ba ta da amsar tambayar da Dr. Halima ke mata. Sai da ta tsagaita da kukan. Kamo hannunta Dr. Halima ta ce, "Ki ɗauke ni tamkar yaya ko uwa. Zara, ba zan taɓa yaɗa sirrinki ba. Ina son taimakon ki ne duk da ban san ko kina da buƙatar hakan ba. Amma please ina son ki faɗa min gaskiya a kan lamarin nan. Ko fyaɗe aka yi miki?" Nan ma shiru Zara bata ba ta amsa ba, jin ba za ta amsa mata ba ya sanya Dr. Halima rabuwa da ita. Washegari dakta ya shigo tare da Jabir, a bayan shi Zara. Zara na ganin Jabir ta kau da kai don shi ma ji take ta tsane shi saboda ta gane shi sarai shi ne wanda ya fito daga ɗakin da Asma ta wulla ta. Yana murmushi ya ce, "Sannu ko Zara, ya ƙarfin jikin?" Wani banzan kallo ta watsa masa tare da kau da kai tana jan tsaki. Murmushi suka yi shi da dakta ganin yadda ta masa. Dakta ne ya ce, "Ya jikin Zara? Yanzu ba kya jin komai ko?" Gyaɗa mishi kai ta ce, "I dakta, ina son komawa gida, don Allah ka sallame ni." Zaunawa kan chairs ɗin da ke ɗakin suka yi tare da fuskantar ta ya ce, "Yau za a sallame ki Zara, amma kafin nan don Allah ina son ki nutsu, za mu yi magana." Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Ina jin ka." America. Zaune ya yi a makeken falon shi bayan saukarsa ƙasar, ko hutawa bai yi ba, ya yi awa guda amma bai ji ɗuriyar Amira ba. Hakan bai dame shi ba, hayewa ya yi stairs bayan ya wanka, kwance ya kan makeken gadon shi tare da lumshe ido. Darensu na jiya ne shi da Zara ya shiga dawo mishi a ƙwaƙwalwa. Shekara 9 yana mu'amala da Amira amma bai taɓa jin gamsuwa da ni'ima irin ta wannan yarinyar ba. Mirginawa ya yana tuno irin abin da ya ji. Idonsa ya rintse ganin lokaci guda zai rikita wa kansa lissafi, tunani ya kuma yi yanzu ko tana wani hali. Lokaci guda mood ɗinsa ya sauya sai kuma ya ce, "Ai ba laifina ba ne, ita ta kawo kanta." Ya faɗa yana ɗage kafaɗa. Ya ƙulla wannan ya sunce wancan, a haka har wani bacci mai daɗi ya yi awon gaba da shi cike da gajiya. Ɗago da rinannun idanun da ta yi da suka sauya kala tsabar ɓacin rai ta yi bayan ta gama sauraron bayanin da dakta ya mata wanda take jin maganganun tamkar almara. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Kana nufin dakta haɗa baki kuka yi ba tare da izini na ba kuka ɗaura min aure? Daman lokacin da Asma ta yi min maganar nan kun riga ma kun gama komai?" Sannan ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi dakta ban yarda ba, sai dai a farke auren." Lallashinta sosai suka shiga yi cikin magana mai daɗi da kwantar da hankali. Har dakta ya samu Zara ta tsagaita da kukan. Ɗagowa ta yi da rinannun idanunta da suke mata ja ta ce, Yana ina, dakta? Ku sa ya rubuta takardar saki ya bani, kamar yadda kuka ƙulla auren haka za ku sunce. Don wallahi ba zan iya kai tsawon wata 9 da auren mugun azzalumi macucin mutumin nan ba. Numfashi dakta ya ja ya ce, kar ki damu Zara, zai sake ki, ai ba aure ba ne, kamar kowane aure ne. An yi su ne a bisa lalura, insha Allahu kar ki damu, ba za a kai wata 9 ba. Sannan ya ɗora da cewa, don Allah kar ki ƙullaci ‘'yar uwarki, ba ta yi hakan don komai ba sai don ƙaunar da take miki. Ki nutsu ki yi tunani Zara. Asma ba ta cancanci haka daga gare ki ba. Zara ba ta ce uffam ba don har yanzu abin nan ciwo yake mata. Sai miƙewa da ta yi, dakta ya bi ta da kallo ya ce, ina za ki kuma? Hostel. Ta faɗa tana kau da kai. Ɗan murmushi ya ce, to Malama Zara, kin sallami kanki da kanki kenan. Turo baki ta yi bata ce uffam ba. Jabir ne ya yi murmushi ya ce, mu je na sauke ki. Wani banzan kallo ta watsa masa tare da jan tsaki ta ce, ba na buƙata. Sai da ya lumshe dariyarsa. Sai da ya ƙunshe dariyarsa, dakta ne ce, to ni na kai ki ko ni ma fushin ake da ni. Tana kau da kai ta ce, zan tari Napep na je, ba sai an kai ni ba. Da ƙyar dakta ya samu ya shawo kanta ta yarda shi ya kai ta, amma Jabir fir ƙi ta yi. A lokacin da aka sallame ta, Dr. Halima ba ta kan aiki, ta so su yi bankwana. Amma kuma ba komai ai, tunda suna da lambar wayar juna sun dinga gaisawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.